Sojojin da ke mulki a ƙasar Burkina Faso sun sanar da cewa an yi wani yunƙuri na hamɓarar da gwamnatinsu. A cikin wata sanarwa daga sojojin, ta ce akwai waɗansu tsirarun sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki, amma dai haƙarsu bata cimma ruwa ba. Sojojin da ke jagorantar ƙasar ta Burkina Faso sun ce masu son sake wani sabon juyin mulkin na son jefa ƙasar ne cikin hayaniya da rikici na babu gaira babu dalili. A cikin wata sanarwa, sojojin sun ce sun yi nasarar kama waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin, kamar yadda mai magana da yawun tawagar sojin da ke jagorantar ƙasar ta Burkina Faso, Rimtalba Jean Emmanuel, ya karanta sanarwar. Gwamnatin sojin ta ce za ta faɗaɗa bincike domin gano musabbabin wannan yunƙuri na tsirarin sojojin, inda ta ƙara da cewa abin takaici ne a ce sojin da ya yi rantsuwar zai kare ƙasarsa, amma ya buge da wannan abu da suka kira da aika-aika. Gwamnatin sojin ta ƙasar Burkina Faso ta ce ana tsare da sojoji huɗu cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin, sannan an baza koma ana neman ƙarin waɗansu guda biyu. A cikin watan Janairun shekarar 2022 ne sojoji ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba suka hamɓarar da gwamnatin Roch Marc Christian Kabore. Sai dai ba a je ko ina ba, daga watan Fabrairu zuwa Satumba, waɗansu sojojin ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore suka hamɓarar da gwamnatin Damiba, inda suka saka watan Juli na shekarar 2024 mai kamawa a matsayin ranar da za a zaɓi shugaba na mulkin farar hula. Sai dai a wata sanarwa ta baya-bayan nan da ta fito daga mai magana da yawun sojojin da ke jagorantar ƙasar ta Burkina Faso, Jean Emmanuel, ta sanar da ƙaƙabawa gidan rediyon Omega Radio takunkumi a ƙasar har sai baba ta gani. Sojojin sun ce sun kama gidan rediyon da laifin hira da Usman Abdulmumini, mai magana da yawun masu rajin dawo da shugaba Bazoum bisa mulki a ƙasar Nijar. Sojojin Burkina Faso sun ce Usman ya caccaki sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar, inda suka ce hakan na iya tayar da husuma. DW Hausa, Abdullahi Garba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.